Tun bayan wannan lokaci an ci gaba da bayyana abubuwa ba tare da yin shakku ko jin tsoron wani abu da zai biyo baya ba. A irin haka ne Sheikh Zakzaky da mabiyansa suka shirya yin gagarumar muzahara a watan Mayu na 1980 da nufin shiga cikin garin Zaria su bayyana wa kowa manufarsu. Amma sai ya zama da labarin wargajewan wani mummunan shiri da Amurka ta yi nufin kai wa Iran sakamakon garkuwa da aka yi da ma'aikatan ofishin jakadancinsu da ke Tehran, ya sa Sheikh Zakzaky da mabiyansa suka yi muzaharan taya Iran murna a watan Afrilun 1980, wanda za a iya cewa wannan ne muzaharar farko a wannan da'awa. Sai dai daga bisani Sheikh Zakzaky ya jagoranci almajiran nasa sun gudanar da wancan muzahara da suka shirya tun farko a watan Mayun 1980 mai taken "Musulunci Kawai", wanda aka fi sani da muzaharan Islam Only.
Lokacin da aka yi kamar muzaharan Musulunci Kawai ɗin nan a cikin birnin Zaria, to sai wani mutum ya zo ya ga malam ɗin, yake ce mishi, "Me kuke cewa?" Ce, "Gashi gashi." Ya fahimta sosai, sai ce, "Ka yaro, wannan abin da kake faɗa daidai ne." Ya ce, "Amma dai in kun yi kun ci nasara, lalle zan taya ku da addu'a." Wato bai tsammanin haka zai yiwu a hannun su malam. To amma sun fahimci kiran kuma suna ganin shi ne mafita. Aksarin mutane suna mashi kyakkyawan fassara, suna ganin shi ne daidai. Da wuya ka ji mutum ya ce abin da ake faɗa ko kuskure ne, ko kuma ba haka ya kamata ba, ko kuma ya saba da abin da aka sani a doron ilimi. Zai wuya ka ji mutum ya faɗa a lokacin. Duk kowa za ka ji ya ce maka lalle wannan shi ne, wannan turba ɗaya da Shehu yake ita ne mafita, ita za a koma. Amma zai za ka ji ya ce maka anya ko zai yiwu?
Mutane da dama sun riƙa yi wa da'awar Sheikh Zakzaky kallon wani ɗan motsi da zai yi tashi cikin ƙanƙanin lokaci ya ɓace, sakamakon yadda suka ga harkar ta matasa ce zalla, kuma kusan duk cikansu ɗaliban jami'a. Sa'annan a gefe guda ga hukuma ta tattara ƙarfinta tana nema ta murƙushe su.
Za a iya cewa kusan tun lokacin da 'yan mulkin mallaka suka zo ƙasar nan, ba a samu wata da'awa wadda ta yi kama da da'awar malam ba. Wato wadda take faɗakar da mutane akan su dawo kan abin da Shehu Usmanu ya gina wannan al'umma a kai, to ba a samu ba.
Akwai maganganu da ke yawo game da yiwuwan Sheikh Zakzaky ya zama shine wannan da Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi bisharar zuwarsa a cikin ƙarni na 20, kasantuwar yadda salon da'awar tasa ta yi kama da ta Ɗan Fodiyo wajen bayyana zaluncin da azzalumai ke yi wa talakawa raunana.
Shi Shehu Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo babu shakka ya yi bisharori kuma waɗanda da damansu an gansu an fassara su. Alal misali, hatta kafuwar Abuja, an ce kafuwar Abuja ɗin nan Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi hasashenta, ya bayyana ta, kuma ya farfaɗo wasu abubuwa waɗanda suke da yawansu an ga fassararsu sun bayyana. To daga ciki akwai abin da mu muka ɗauka cewa kamar fassarar shi shine fitowar kiran malam da kuma shi malam ɗin. Sai dai kawai abin da ya sa mu ba mu cika son mu ta ta'akidi akan wannan ba, saboda sau da yawa irin waɗannan abubuwan da ake ce ma tanabbu'at, wato mutum ya ce abu kaza zai faru a lokaci kaza, ba yana faɗan mutum ne da sunansa da shaksinsa da kaza da kaza ba, amma yakan faɗi sufofi wanda sufofin za ka fassara su akan abin da kai kake ganin ya fi ɗabbaƙuwa da wannan. To wani kuma zai ɗauka a'a, wata fassara ce ta daban. To tun da yake ba abu ba ne ba wanda yake dole sai mun ce mun ɗabbaƙa shi cewa wannan ne kurum, banda shi babu wani, to ba mu cika ƙarfafa akan wannan ba. Mukan dai in ya kama a ce to ai lalle Shehu ya yi kaza, ya yi kaza. Amma babu shakka cikin irin tanabbu'at ɗin da shi Shehu Usman Dan Fodio ya yi, muna ganin akwai shi bayyanan kiran malam da kuma shi kan shi malam ɗin, ta inda ya bayyana cewa mai kira zai kira, kuma da irin sufofin kiran, sai muka ga cewa ya fi kama da wannan. Kuma ko ba komai da komai, shi malam ai ko babu wannan za ka ga ainihin al'amarinsa ya riga ya zama kamar aya, kamar bayyanan aya wanda yake nuna shi ne kamar magajin annabawa da mursalai.
Domin abin da yake samun su annabawa da kuma mursalai ɗin shi muka ga yana samun shi, kuma irin yanayin dakewar annabawa da mursalai shi muka ga yana yi. To kaga wannan babu wani kokwanto a ciki. Inda mutum yana kokwanto, akalla yau da kullum za ta sa shi daina. Na'am, wancan bishara da Shehu yayi, in ma baka ɗauki fasarar shi akan cewa malam ba ne, amma tabbas malam ma na ɗaya daga cikin waɗanda suka cika waɗannan sufofi ɗin.
Akwai waɗanda suka haƙiƙance a kan cewa lallai Sheikh Zakzaky ne wannan da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yi bisharar bayyanarsa, kasantuwar alamomi da dama da suka gani a tattare da shi.
Akwai waɗanda suka bayyana cewa a cikin bisharar ma har suna ya ambata. To kuma sunan sai muka ga yayi muɗabaka da sunan malam, kuma ya nuna cewa zai kira ne, kira zuwa ga komawa ga addini. Akwai waɗanda yake sunayensu irin sunan malam ne, amma ba su yi kira zuwa ga addini shige irin wannan malmusi wanda zaka gani wanda malam yake yi ba, wanda yanzu shekara sama da 40 kenan abu guda ake cewa a zo ga addini, a zo wannan addinin a ɗabbaƙa shi. Akwai waɗanda suke da suna irin na malam, sun karantarwa, sun yaɗa ilimi, sun yaɗa koyarwa ta addini bakin gwargwado, amma kira zuwa ga addini ya zama cewa munhasiri ne ga shi malam, wato sai keɓanci malam, sai zama na wannan bisharar ta fi zama ta kama da malam ɗin. Kamar yadda muka ce kuma ba mu kore ba ka ɗabbaka akan wani, amma shi malam koma babu wannan bishara, abubuwan da yake yi to babu kokwanto akan cewa tabbas abu ne mai tsarki wanda yake warisul anbiya ke yi.
Duk da an soma samun ƙarin wasu matsaloli bayan bayyana da'awar, Sheikh Zakzaky bai gajiya ba wajen ci gaba da abin da yake yi na tarbiyyantar da almajiransa da ƙoƙarin gina shakhsiyarsu. Kuma lallai babu shakka a duk inda ka gansu tun a wancan lokaci za ka ga suna alamta addini a yanayin sanya suturansu da mu'amalolinsu da mutanen gari. Wanda hakan ya samu ne sakamakon wasu irin nau'o'i na tarbiyyar ruhi da Sheikh Zakzaky ya ta koyar da su. Daga cikin tarbiyoyin akwai raya darare, shiga cikin masallatai don yin itikafi, wanda mafi yawan mutane ba su san da su ba a aikace gabanin wannan lokaci.
Akwai abubuwa da yawa wanda al'umma a littafi suka san shi, a aikace ba a san shi ba. Alal misali kamar itikafi. Itikafi kusan ba wai yaban kai ba, mafi yawan jama'a a wajen yan uwa suka gani. A wajen yan uwa ga itikafi masallaci zaka ga watan azumi har ya kama har a gama, za ga in ka duba yan uwa ke cikin masallacin ko dan uwa ke cikin masallacin. Amma al'umma sai dai a biya a littafi babu na ita, a biya a fiqhu cewa babu na itikafi ga yadda ake, ga ladubban su da makamantansu. Amma shi malamin da wanda ake biya mu ba za ka gani aikace ba. To wato abin da nake so in ce, a lokacin wayansu abubuwa akalla a aikace al'umma ta gani, kuma wanda suka nemi su ja da abin sai su ga mutum da ya je sai ya ga cewa akwai a littafi a shi.
Daga cikin abin da ake akwai istima, wanda shi yana ga cikin abin da ya raya masallacin ABU Zaria, saboda 'yan uwa sukan bar garuka ɗinsu, musamman ko an ana hutu, maimakon mutum ya tafi gida to sai ya zauna ya yi itikafi ko ya shiga halwa a nan masallacin. To da haka wannan masallaci ya rayu. Kuma malam shi yakan yi huɗuba ranar Juma'a a tsawon shekaru a nan ABU Zaria. To duk wannan suna daga cikin abubuwa da suka raya ainihin shi masallacin ABU Zaria da ma ita kanta ABU Zaria din. Sannan kuma akan yi muzaharori, akan fita a yi muzahara ana ABU Zaria. In wani abu ya taso, ba ni manta akwai lokacin da aka fito aka yi muzaharar Kudus, wanda yake mutane mu 'yan kaɗan ne haka, muka shigo aka je har tun daga aka je ƙofar fada na sarkin na nan cikin Zaria haka. To nan malam ya aka rufe da jawabi da sauransu haka. To za ga akan yi wa'annan activities, kuma akan shirya kaman tabligh zuwa wa'ansu makarantu.
Allah ta'ala shi bai da abin da yake wajibi a kansa yi, ko akwai abin da yake wajibi dole Allah ya yi? Duk abin da Allah ya ga dama yake shi yin halitta ma da barin halitta halatta ne a wurin Allah, ko ya halitta ko kar ya yi, duk kawai duk ɗaya ne a wurin shi, ganin damar sa ne yake.
Saboda haka Allah bai da haram, bai da haram, shi ne ma mai halattawa mai haramtawa. Shi ba wata doka da ta hau kansa, ba wata doka da dole Allah ya bi, yana yin abin da yadda ya ga dama. To sai amma ga shi ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'min, wato tabbas kamar tilas ne akan mu taimaki mu. Allah ta'ala ya wai shi wajibi akan sa ya taimaki mu, ya ba su nasara. Kuma yana cewa inna jundana lahumul ghalibun. Dan dai ayoyi birjik wanda suka nuna cewa Allah ta'ala yana bayan waɗanda suka zo suna kira zuwa addini, kuma in an fafata yana taimakon rundunar mu. Kuma tarihi ya zo ya kira kan wannan, ba a taɓa samun wata rana cikin ranaku aka sami rundunoni biyu sun kwama da juna, ɗaya rundunar Allah, ɗaya rundunar shaiɗan, sai suka kwama, sai aka samu rundunar shaiɗan ta rinjayi rundunar Allah, ta rusa rundunar Allah, ta hana addini. Ya taɓa ko a tarihi? San bai taɓa ko ba. Duk lokacin da aka kwama tana iya faɗi da ja, wata rana a sami galaba a kan mummuni, wata rana mummuni sami galaba, wata rana a sami galaba a kan mummuni, don Allah ta'ala ya gwada imanin masu imani, amma ƙarshe na mummuni.
A cikin watan Mayun 1981 ne hukuma ta sa aka kama Sheikh Zakzaky a garin Sokoto a lokacin da ya je yin jawabi mai taken Our Priority a wani IVC da aka shirya. Kamar yadda aka saba, bayan kammala wani ɓangare na taron, Sheikh Zakzaky da wasu ba'adin 'yan uwa sun tafi birnin Kebbi, a lokacin tana cikin jihar Sokoto. Suka yi zama da wasu ɗalibai a Polytechnic ɗin garin. Sai ya zama a kan hanyarsu ta komawa Sokoto, 'yan sanda sun kama su, sun tsare su a caji ofis.
Abin da ya auku, akwai lecture da malam bayan ya je Sokoto ya tafi Birnin Kebbi, Polytechnic ta Birnin Kebbi, ya yi wata lecture. To bayan lecture din ne sai ya zamanto yana dawowa daga Birnin Kebbi zuwa Sokoto, ya iso Sokoto sai aka kama shi. To aka kama shi kai tsaye sai suka kai shi, bayan sun kai shi police station suka wuce da shi station, aka dinga abin nan zuwa kotu.
Da yake kamun shiryayyen abu ne daga gwamnatin tarayya, sai ya zama ko da aka ɗauki lauya ba su ba shi dama ya yi aikinsa ba. Suka sa jami'an tsaro suka yi ta masa barazana akan cewa lallai ya cire hannunsa a wannan shari'ar. Saboda ba abin da suka kira legal issue ba ne, wai security issue ne. Suka jaddada masa cewa idan bai cire hannunsa ba to komai na iya faruwa da shi. Suka ci gaba da tsare Sheikh Zakzaky a gidan yarin Sokoto ba tare da an kammala shari'a ba.
Tun lokacin nan to so akwai wannan haƙƙin da gwamnati ke da shi game da malam. To sai kuma gashi ya zo hannu lokacin mulkin su Shagari da kuma Shehu Kangiwa shine gwamnan Sokoto, jihar Sokoto lokacin.
Babu shakka shugaban ƙasa na wancan lokacin, Alhaji Shehu Shagari, ya so ne ya ga bayan Sheikh Zakzaky saboda bara'ar da ya bayyana akan tsarin mulkin ƙasar. Amma kuma sai abin ya ƙi yiwuwa masa cikin sauƙi saboda yadda ya ga ɗalibai na goyon bayan Sheikh Zakzaky 100% a wancan lokacin. Su a tunaninsu idan suka kama Sheikh Zakzaky suka tsare, to mabiyansa gaba ɗaya za su watse ne. Amma da labarin ya bazu sai abin ya zama ba haka ba.
Wanda wannan abin ya bazu a makarantu, sai ya zamo cewa 'yan uwa sai ana zuwa Sokoto, kowa ya ce shi ma ai abin da malam ɗin yake shi ma haka ne. Sai ya zamo cewa tun suna kama mutane har aka waye gari ya zamo dole ne suka haƙura, sai ya zamo suka bar, suka fahimci abin ya wuce yanda suke tunani. To daga nan ne ma sai aka ɗauke malam ɗin daga Sokoto haka.
Da hukuma ta fahimci cewa ci gaba da tsare Sheikh Zakzaky a kurkukun Sokoto akwai babban barazana tattare da shi, sai ta sanya alƙalin ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 4. Suka sa aka wuce da shi kurkukun Enugu da ke kudancin ƙasar.